Bayin Allah, huɗubanmu tana bayani akan wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 1461, Imam Muslim ya fidda shi mai lamba ta 998. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Anas dan Malik ya rawaito mana shi, yake ba mu labarin wata kissa da ta faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ban mamaki. Wannan kissa, ya ce Abu Talha ya kasance shi ne mafi yawan dukiya a cikin Ansaru da suke Madina. Ma'ana yana cikin hamshakan attajirai, yana cikin hamshakan masu kuɗi. Allah ya ware masa biliyoyin kuɗi. Sahabi ne kuma mai arziki. Kana Abu Talha aksarar ansar, duk ansar babu mai kuɗinsa, mai arziki ne, mawadaci ne, kuma ɗan kasuwa ne, sannan kuma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi bayruha'a. A cikin dukiyar nan tasa kuma babu wacce yake so irin wata hamshakiyar gona, wata hamshakiyar gona da yake da ita, kuma inda take yafi ko ina tsada a duniya, domin a jikin masallacin manzon Allah take. Ka san ko aka ce gwargwadon makotaka ka da abu, gwargwadon daraja abu. Filin da ya makotaka da gidan manzon Allah, nawa ne farashinsa? Na'am? To shi gonarsa tana kallon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hamshakiyar gona ce, cike take da dabino. Biliyan za ka iya kaddarawa in za a sayar da wannan gona, biliyoyin kuɗi za a siyar da ita. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana shiga gonar, saboda a cikin gona akwai rijiya, kuma rijiya ana samun ruwan daɗi. Kuma abin mamaki, mafi yawan Madina ruwan zartsi suke da shi, amma babin mamaki wannan gona tasa sai ta zama ita kuma ruwan cikinta ruwan daɗi ne. To sai aya ta sauka, ana cikin wannan more arzikin da dukiyar, sai Allah ya saukar da aya ya ce lan tanalul birra, lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun abin da ake kira albir ba, aljanna, taƙawa, daraja, ƙima, matsayi a wurin Allah, ba za ku taɓa samunsa ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai kun ɗau abin da kuke so daga ciki kun bayar. Ba abin da baka so, wannan dama rabuwa kai da shi. Mimma tuhibbun, ba mimma takrahun ba. Hatta tunfiqu mimma, sai kun ɗauka daga cikin abin da kuke so. Kana son abin kuma kana son Allah, sai ka fifita son Allah kan son abin ka bayar don Allah. Wannan jaraba ce. To bari ku ga yadda ake ɗabbaka aya aikace, yadda za ku gane sahabbai sai dai ka bi bayan su. Da wannan aya ta sauka, Allah ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Qama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan hamshakin mai arziki ya tashi ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, sai ya ce ya Rasulallah, inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙulu, Allah ta'ala yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wa inna ahabba amwali ilayya bayruha'a. Allah ya ce ba za ka kai nagarta ba, ba za ka kai wannan ajin ba, ba za ka kai wannan sikelin ba, nauyinka ba zai kai wannan ba, har sai ka ciyar daga abin da kake so. Shi kuma sai zo ya ce ni kuma zan ɗau abin da na fi so. Ku duba bambanci. Shi Allah ta yi daga abin da kake so, shi kuma sai ce ni kuma ga abin da na fi so, ba ga abin da nake so ba, abin da na fi so. An ce bayar daga abin da yake so, shi kuma ce zai bayar daga abin da ya fi so. Wa inna ahabba amwali ilayya bai ruha'a. A cikin dukiyata wacce na fi so ita ce bai ruha'a. Wa innaha sadaqatun lillah. Gonar gaba ɗaya da yawan dabinan ciki, da filayen ciki, da kangwayen ciki, da bayin ciki, da awakin ciki, da shanun ciki, da raƙuman ciki, da bayin da suke kula da su, gabaki ɗaya na bayar da shi lillahi. Na'am.
Sadaqatun lillah arju birraha, ina fatan in samu wancan abin da Allah ya faɗa, lan tanalul birra, to ina fatan in samu wannan birra din. Wa zukhraha inda Allah, kuma ina zama fata ta zame min ajiya a gaban Allah ranar alkiyama, in nazo in ganta a gaban Allah ranar alkiyama. Fada'aha ya Rasulullah haisu araka Allah. Kun ji abu na biyu kuma, wannan gona na fidda ita daga cikin arzikina, na fidda ta daga dukiyata, na bayar da ita ga Allah. Kuma ya Rasulallah, kai za ka faɗi wanda za a ba. Wato har a wajen bayarwar sai da ya cire abin da zuciyarsa take so, ya fidda abin da ya fi so, ya bayar. Kuma wajen bayarwar ma bai zaɓi wanda zai ba ba, sai ya ce wa manzo Allah, zaɓi wanda kaga ya dace ka bashi. Kalla da kyau, an ce sai ka bayar da abin da daga cikin abin da kake so, shi kuma sai ya ɗauko abin da ya fi so ya zo ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga ta nan sadaka, ka sanya ta inda kaga ya dace. Allahu akbar. Domin wannan in zai bayar din ma ai akwai wanda zai ba, ba zai ba wani ba. To wajen bayarwan ma sai ya cire abin da zuciyarsa take son ya bawa, sai ya zama wajen bayarwan ma ba shi da ra'ayin wa ya kamata a bawa. Da haka manzon Allah ya bada ita ko ya sanya ta inda diya ga ta dace. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bakhin bakhin, kace kai madalla, kai madalla, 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 zalika malun rabih. Manzo Allah ya ce wannan dukiyar mai riba ce. Daga bakin wa? Daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana an karɓa kenan. Zalika malun rabih, wannan dukiya ce mai riba, ka samu riba, madalla madalla da wannan aiki naka. Wa qad sami'tu ma qulta, naji sakonka cewa ka fidda ita kuma ka bani dama in ba wanda ya ga ya dace. Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabina, to ni kuma na maido da ita hannunka, ka raba ma danginka na kusa da kai. Allahu akbar, Allahu akbar. Ka raba wa danginka na kusa da kai. Duba kuma koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma manzo Allah sai ya cire shi ma wajen bayarwar, shi da ko ina ya saka ta tayi, sai ce na dawo maka da ita, ba wa danginka. Da shi ne ya ce ya Rasulallah, na fidda dukiyar da na fi so amma na ba dangina. Ya ce wato me kai, kowa ma zai iya ba danginsa. Sai ya ce wa manzo Allah, sata inda kaga ya dace. Manzo Allah ce ni kuma inda nake ga ya dace, ka raba ta ga danginka na kusa, ka sanya wa danginka, ka raba wa danginka da ƴan uwanka da makusantanka. Qala Abu Talha, afa'alu ya Rasulullah? Yace zan yi hakan yadda kace haka za a yi. Fa qasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi. Sai tattara danginsa da ƴan uwansa wanda suke cikin halin kunci da damuwa da rashi. Yace to ku shani wannan wato abin nan gona ta zama taku, kai ka ɗauki can yankin, kai ka ɗauki can, kai ka ɗauki can, kai ka ɗauki can, ina dangin babana kuma duk ku zo. Ya rarraba musu, ƙatuwar gona ce unguwa guda. Ya ce kowa ɗauki ɓangare, kai an baka daga nan yankin zuwa nan naka ne, kai kuma kai da wannan nan, kai da nan. Ya raba, ya zo ya ce ya Rasulullah, an gama raba ta. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abin da yasa na zaɓi wannan hadisi ya zame mana huduban mu a wannan sati ko a wannan mimbari na Juma'a a wannan rana mai girma shine halin da ake ciki yanzu. Akwai damuwa sosai, yunwa ta fara kashe mutane fa. Ana cikin wani hali na kunci na damuwa, rayuwa ta yi tsanani fa. Hanyoyin samu sun matse, ana cikin damuwa. Wanda da yake hulɗa da jama'a ya san ana cikin damuwa sosai na rashi da tsadar rayuwa da kunci. Mutane imaninsu ne kawai ke riƙe su. Sun yarda da Allah, sun yarda da abin da Allah ya ce, amma ana cikin damuwa. Banda guraren da suke da matsala na tsaro da guraren da suka samu ambaliya na ruwa. A wannan jiha tamu an samu gurare da yawa an samu ambaliya ta ruwa, an yi asarar dukiya. Haka a Maiduguri an samu ambaliya ta ruwa. A wannan ambaliya an samu asarar dukiya, an samu asarar rayuka. Za ka je ka tarar da mutane a kan titi, Gidajensu ruwa ya canye shi, ya zama sai dai ka ɗau kwale-kwale in za ka gidanka. Ruwa ya shanye, ruwa ya cinye unguwanni, ya cinye garuruwa. Wannan jarabawa ce. Ga kuma abin da ya faru a Yobe, an afka wa gari guda, an kashe mutane, an tarwatsa garin, an kashe mutane saboda 100 a garin, an tarwatsa garin gaba ɗaya. Ga abin da yake faruwa a Sokoto, ga abin da yake faruwa a Zamfara, ga abin da yake faruwa a Katsina, ga abin da yake faruwa a Kaduna, ga abin da yake faruwa a Niger. Lalle muna buƙatar mu koma ga Allah. Muna buƙatar wanda suke da hali, suke da iko, suke da arziki, suke da wadata, su taimaka, su taimaka waɗanda ba su da shi. Komai kake da shi, komai ƙanƙantansa, ka taimaka wa ɗan uwanka da makusancinka da abokin hulɗarka. ‘Yan kasuwa, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. In an siyo da arha, a siyar da arha. In an siyo da sauƙi, a siyar da sauƙi. Allah yana son mutumin da ya samo kaya da sauƙi, shi ma da ya zo siyarwa ya siyar da sauƙi. Kada ka damu da cewa don ka siyarwa da wani shi zai yi tsada. Kai za a rubuta maka arha a littafin ka, shi kuma a rubuta masa tsada a nasa littafin. Ba ruwanka da abin da wani yake da irin kuɗin da ya tara. Abin da ake so, a gamu da Allah lafiya. Abin da ake so, arzikinka ya zama dalilin shigarka aljanna. Abin da ake so, arzikinka ya zama dalilin yafiya ga kurakuranka. Abin da ake so, arzikinka ya cece ka a gaban Allah. Wannan shine abin da wannan hadisi yake koya mana na Abu Talha. Mu ɗauko abin da muka fi so mu taimaka wa makusantanmu da 'yan uwanmu. Duk da ana halin rashi wa wasu, wasu fa suna cikin arziki da wadata. Babu ginin da ya tsaya. Duk wani gini da ka shina, mai hawa ɗaya, mai hawa biyu, mai hawa uku, duk ana yi. Babu wata mota da aka kawo sabo wacce ba a siya ba. Babu wani aure da ba a kashe miliyoyin kuɗi ba. Ana auren, ana haihuwan, ana siyan, ana siyarwar, ana gine-ginen, ana canza motocin, ana zuba kayan iri-iri. Saboda Allah ya ba wasu ne, ya jarabci wasu. To shi da aka jarabce shi da rashi, kai aka jarabce ka da samu, jarabawa ce da Allah yake ganin za ka ɗauki cikin abin da Allah ya baka ka taimaka wanda ba shi da shi. Lokaci ne da ya kamata a rage abubuwan da ba su zama dole ba, a ceci rayukan wasu da shi. Wannan ba lokaci ba ne na zuba AC da yawa a gida. A sa fanka a riƙe mafici. Kuɗin da za a kashe miliyoyi a siyo waɗannan AC, ya kamata a taimaka wasu da su. Ba lokaci ba ne yanzu da zai zama cewa ana tashar holiya ba. Lokaci ne da ya kamata komai za ka yi ka rage wani canji a ciki ka taimaka wanda ba shi da shi. Za ga mutane suna tematis, "Malam, na farka ban ci abinci ba, tura mun ko 5,000." Wani ya ce tura mun 10,000, wani ya ce haya, wani ya ce bashi, wani ya ce abinci, wani ya ce kuɗin makaranta. Kullum wayoyin mu haka suke, kuma mun san kowa ma ana damunsa da irin wannan wato abu hali da ake ci. Wasu ma sun koma cuta, an koma cuta, real cuta. Yanzu kawai wani mutumin mu nan sai aka shiga WhatsApp ɗinsa. Da aka shiga WhatsApp ɗinsa sai aka canza abin, sai aka tura masa code. Sai aka tura maka ce da Allah malam ne zai yi wa'azi. Za ka ga an turo maka wani code, da Allah ka turo a wannan lambar za ka ji wa'azin malam. Ashe code ɗin in ya su WhatsApp ne suka tura masa code ɗin. Idan ya turo, to shi kuma aka sa code ɗin za a kore shi daga cikin nasa shafin, sai amfani da lambobinsa. Shi kuma da ya ce malam ne zai yi wa'azi, sai ya turo code ɗin da su WhatsApp suka tura masa. Shi kuma nan da ya shigar da code ɗin sai cire shi, da aka sai ya ɗauki duk ga lambobinmu a ciki da na mutane. Sai dinga tuturawa. Babban mutum ne, sai dinga tuturawa, "Wallahi ina cikin larura, dan Allah ba ni 50,000 malam. Ina cikin larura, da Allah ban 20." Ina babban mutum kuma kaga ya nemi 50 kuma da wayarsa. Sai aka ta tura kuɗi. Sai aka ce masa waya kuma. Aka rama kalla, ashe haka abun aka shiga, an shiga wannan hali. Allah ya sauke, mala a turo account. Kamar yaya? Ai ana ta tura account ɗinka, ana ta neman kuɗi. Malam ba ni kaza, malam ba ni kaza. Ashe wani ne hacking ɗin account ɗinsa, ya kwashe lambobin ciki, yake turawa jama'a cewa su bashi, su ba da tallafi ga malam. Aka dinga karɓar kuɗi, malam bai sani ba. To yanzu wannan cuta ce, mutane har sun fara cuta. Don haka duk sanda kake amfani da waya, kaga an turo maka wani code, ta ko ina aka turo code ɗin, wani ya bugo maka waya ya ce maka da Allah akwai wani code, za a yi wa'azi ko za a yi karatu, kuma za a yi Zoom ne ko za a yi kaza, da Allah in kaga wannan code ɗin ka turo min shi, zan sa ka akan wannan group, za ka sha wa'azin malam. Zai gaya maka malamin da ka fi son ka ji wa'azinsa, shi zai gaya ma. Kana turawa, Shikenan, shi kuma ya tura wannan code ɗin, su kuma WhatsApp za su ɗauka cewa wannan kai ka tura code ɗin, kake son a canza maka wannan shafi. To da ka sai ya cire ka daga ciki, to sai ga contact ɗinka ga baki ɗaya, ga contact ɗinka na mutanen da kake hulɗa da su, da malamai, da 'yan kasuwa, da shugabanni, duk ya samu lambobinsu. To sai amfani da wannan. Saboda haka kun ga wasu suna cikin larurar ta gaskiya, wasu kuma saboda ma larurar ta zama musu hanyar cuta da hanyar damfara da hanyar ƙarya da cin dukiyar jama'a. Saboda haka jama'a, mu yi amfani da damar nan ta wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya nuna ma Abu Talha dukiyarsa ta yi riba, ta yi arziki, kuma ya cika sharaɗin da aka sa a cikin wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wanda yake da hali, yake da dama, yake da iko, ko kaka ne ka rage a cikin naka, ka taimaka wa makocinka da makusancinka da wanda yake kusa da kai. Allah ta'ala da haka yake jin kan mutane, da haka yake wa mutane afuwa, da haka yake musu yafiya. Wani mutum ya ce bari in ɗau dukiya ta in bayar da ita a ɓoye, ba kowa ya sani ba. Sai kwashi dukiya mai yawa, ya rufe fuskarsa, ya fita, sai ya je ya samu ɓarawo ya bashi. Ya ba ɓarawo, riƙaƙƙen ɓarawo ya ba dukiyar, saboda bai san waye ba ba, ashe ɓarawo ya ba. Sai jama'a suka wayi gari suna cewa, la, kun ga jiya an ba ɓarawo kuɗi, wani irin mahaukaci ne zai ɗau kuɗi ya ba ɓarawo? Yace to Allah ka san niyyata. Sai ya sake ɗaukan maƙudan kuɗi, ya sake ɓoye fuskarsa, da ya fita kuma yana neman wanda zai ba, sai ba karuwa. Nan ma aka yi ta surutu, ya za a yi kai, kaga karuwan nan ta ce jiya an ba ta kuɗi. Wani sakare aka yi ta zagin sa a gari, ya ba karuwa kuɗi. Sai ya sake ɗiban wata dukiyar, ya ce Allah ka san dan wane. Yana fita kuma sai ba mai arziki, wanda ma ya fi shi arziki. Aka yi ta labarai an ba wa mai arziki kuɗi wani. Sai ya zo ya kwanta bacci. Da ya kwanta bacci sai ya mafarki, sai aka nuna masa a mafarkin wannan sadaka taka guda uku duka Allah ya karɓa. Saboda kyakkyawan niyyarka da kuma kayi dan Allah, waɗancan da suka zo ɗin da ba da niyya mai kyau ba, duk Allah ya karɓi sadakar da kai. Bari ka ji abin da Allah ya yi. Ita waccan mata da take karuwanci, dama talauci ne da rashi ya sa ta shiga karuwanci. Yanzu da ka bata kuɗi, ta tuba, ta yi jari, ta daina. Kun ga dukiya ta yi amfani, ta ceci mai laifi ya dawo kan daidai. Wancan ɓarawon da yake sata, dama ya rasa hanya ne. Yanzu da ka bashi maƙudan kuɗi, ya tuba, ya kama jari, ya kama sana'a, shi ma ya daina wa mutane sata yanzu. Wancan mai arzikin da ka bashi mugun marowaci ne. Yanzu da ka ɗauki kuɗi ka bashi, ka canza masa tunani. Ashe akwai wanda zai ɗauki kuɗi bai san ka ba, baka san shi ba, ya ɓoye fuskarsa, ya fito da daddare, ya ɗauki maƙudan kuɗi ya baka. Sai ya canza tunani, shi ma yana ta sadaka, yana kyauta. Allah ya karɓi waɗannan ayyukan nasa guda uku, ya canza mutanen sun zama mutanen kirki, dukiyarsa ta zama dalilin ceton waɗanda suka faɗa halin cuta. Shi kuma wannan ya ce ma yaransa, ku zagaya duk wanda nake bi bashi, an shiga halin kakanikayi, ba kowa zai iya biyan bashi ba. Ku zagaya duk wanda nake bin bashi, ku ce masa na yafe masa, dan Allah ya yafe mu. Sai a zo a sallama da kai, kai Alhaji ya turo mu, sai ka fara firgici don ka san kuɗinsa ba su samu ba. A kwantar da hankalinka, Alhaji ya ce a gaya ma ba yana bin ka kaza ba. Wallahi ai na san da su, wallahi ina ta ƙoƙarin yadda zan biya, da Allah ƙara min lokaci. A ce tsaya, Alhaji ya ce a gaya maka duk bashin da ke tsakaninku da shi wanda ka kasa biya, ya yafe maka, shi ma yana so Allah ya yafe masa. Da aka bi waɗanda yake bin bashi aka gaya musu wannan sako, sai Allah ya ce wa mala'iku, mala'iku ku zama shaida, wancan bawa na ba shi da wani aikin kirki tsakanina da shi, amma saboda ya yafe ma wasu da yake bi bashi, ku shaida ni ma na yafe masa. Yadda ya ma wasu afuwa, ni ne al'afu. Yadda ya wasu rahama, shi ni ne arrahim. Arrahimuna yarhamuhum arrahman. Ku shaida na yafe masa saboda ya tausaya ma wasu a halin kakanika. Saboda dama ta samu ga waɗanda suke da hali su taimaka waɗanda ba su da shi, domin a samu sauƙi daga wurin Allah, ko Allah ya tausaya mana ya sauka mana da rahamarsa da jin kansa.
Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka. Allah, ka lulluɓe mu da su. Allah, halin da muke ciki na talauci da wahala da kunci, Allah ka yaye mana. Allah, muna roƙonka sauka mana da ruwa mai albarka, ka damu damuna mai albarka. Allah, ka sauƙaƙa zukatanmu, ka cika ta da tausayi da rahama. Shugabanninmu ka cusa musu adalci, ka cusa musu tausayi, ka cusa musu rahama. Allah, ka kawo mana sauƙi. Allah, ka karya farashin fetur. Allah, ka karya farashin abinci. Allah, ka karya farashin abu masarufi. Allah, ka kawo mana sauƙin rayuwa. Farashi ɗaga shi da sauke shi a hannunka yake, Allah. Allah, muna roƙonka, kai ne musairu, mai ɗaga farashi, mai sauke farashi. Allah, mun yi tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya. Allah, ka sauke mana farashi, ka kawo mana sauƙin rayuwa, fidda mu daga kunci, tsare mana imaninmu, tsare mana rayuwarmu, tsare mana addininmu, ka sa mu yi kyakkyawan rayuwa, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ko mu salatu.